Hi and welcome to Adverb. Wannan shine darasin namu na yau. Saboda haka, let's get started. Sai muka samu definition cewa this is the word that tells you more about, bi ma'ana gives more information. Ma'ana abinda adverb yake yi shine yana ba mu ƙarin bayani akan mene? Akan verb, akan adverb, akan adjective, akan phrase ko jumla, sentence kenan. Me muke nufi da haka? Yanzu bari mu fara da misali verb, wanda shine fi'ili, action kenan, muna magana aiki. Sai a misalin farko muka samu she walks, tana tafiya. Kawai nan muna da bayanin cewa ne tana tafiya. Kun ga ba mu da ƙarin bayani akan yadda take tafiya misali. So kun ga nan muna da pronoun ne, sannan sai verb. So yanzu za mu kawo adverb sai mana bayanin yanayin tafiya. Sai muka samu cewa she walks slowly, bi ma'ana ba da sauri take tafiya ba, slowly take tafiya. Kun ga yanzu kalmar nan ta slowly ta ba mu ƙarin bayani ko ta mana bayanin yanayin yadda take tafiya shi kenan. So ita wannan kalmar ta slowly ita ce adverb. Kun ga ta mana bayanin yadda take tafiya, wacce tana tafiya, tafiya ita ce verb ɗin, walks ɗin shine verb. So slowly shine adverb. Kun ga nan muka samu some people learn, bi ma'ana wasu mutane suna koyo. Kamar misali ka koyar da su wani abu, akwai wanda wasu suna koyo. So sai muka samu a nan wajen babu adverb. Sai nan muka samu some people learn quickly, wasu mutane suna yanayin yadda suke koyo da sauri suke koyo. Misalin ka koyar da su wani abu, da wuri suke koya. Da ya suke koya? Kun ga ba slowly ba, quickly. Saboda haka verb ɗin shine learn, quickly ɗin shine adverb. Sai muka samu nan you work, kana aiki. So kun ga nan kawai muna da kana aiki ne. Yanzu nan gaba za mu zo da kalmar da za ta yi bayani misali yadda kake yin aikin, wacce ita ce adverb. In kun tuna, it gives more information ko kuma tells you more about mene, yana maka ƙarin bayani akan verb, misalin yanayi da aikin ke tafiya, ko adverb ne wajen bayani kenan, ko adjective ko phrase ko sentence. Yanzu sai muka sama you work happily, bi ma'ana cikin farin ciki kake aiki. Kun ga wannan cikin farin ciki sai ta mana bayanin yadda kake aiki. So ita ce adverb ɗin. Ina verb ɗin? Shine work. Yanzu the baby sleeps, babyn yana bacci. Sai nan muka samu the baby sleeps well, bi ma'ana babyn yana bacci da kyau. So kun ga well ta mana bayanin yadda babyn yake bacci. Sai aka ce nan sit, zauna, ma'ana kai da ake magana da kai, shine ma'anar sit, kai da ake magana da kai zauna. So kun ga nan wajen kawai muna da verb ne. Sai nan aka samu sit properly, ma'ana zauna da kyau ko kuma ta daidai ko yadda ya kamata. So kun ga nan wajen properly sai ta mana bayanin yanayin yadda zaman zai kasance. So ita ce adverb. Idan kun tuna, wayannan ɓangaren misalan mun kawo su ne akan mu samu ƙarin bayanin yadda verb yake, ya misali ake aikin. So kun ga nan ɓangare na farko kenan muka taɓa, tunda adverb ba wai verb kaɗai yake ba mu ƙarin bayani akai ba. So yana mana ƙarin bayani akan adverb, adjective, phrase ko sentence. So kun ga walks, learn, work, sleeps, sit duka verbs ne. Amma nan ɓangaren kun ga slowly, quickly, happily, well, properly su menene? Su adverb ne. Yanzu za mu tafi gaba. To nan wajen za mu samu adverb, shi zai ba mu ƙarin bayani akan wani adverb ɗin. Misali, she walks slowly, bi ma'ana slowly take tafiya.
Kun ga ba da wuri ba kenan. So yanzu za mu samu wata kalma da za ta mana ƙarin bayani a yanayin yadda slowly ɗin yake. Sai muka samu she walks absolutely slowly. Irin abin da kake cewa shine ai ko tantama babu, slowly take tafiya. So wannan absolutely ɗin shi yake mana ya mana ƙarin bayani akan slowly. So kun ga mun samu adverbs biyu a nan wurin. Ɗaya yana bayanin yadda take tafiya, ɗayan kuma yana bayanin yanayin yadda slowly yake. Ya take tafiya? Tana tafiya slowly. Ya slowly yake? Irin kana nufin ka ce absolutely, irin ai ko tantama babu slowly take tafiya. Some people learn quickly, bi ma'ana yanayin yadda wasu suke koyo da wuri suke koyo. Misali ka koyar da su wani abu. So za mu samu da wuri suke koyo ɗin, sai mu samu wani abu ya ƙara mana bayanin yanayin al'amarin. Sai muka samu some people learn really quickly, bi ma'ana wasu mutane lallai da wuri suke koyo. Kun ga mun samu lallai da wuri suke koyo. Da wuri suke koyo farko kenan. Sai muka ƙara samun wani bayani cewa lallai da wuri suke koyo. Kun ga mun samu adverbs biyu a nan. Ta ɗaya tana bayanin akan yanayin yadda suke koyo da wuri kenan. Ɗaya kuma yanayin yadda suke koyo da wuri ɗin, yaya da wuri ɗin, sai muka samu lallai. So kun ga adverbs biyu ne a wurin nan, really da quickly. Sai mu samu you work happily, cikin farin ciki kake aiki. So yanzu za mu samu wani adverb, sai aka ce you work very happily, bi ma'ana cikin farin ciki sosai kake aiki. Bi ma'ana yanayin na farin cikin sosai. Eh, cikin farin ciki kake aiki. So yanzu yanayin farin cikin ya sosai. Good. Ina fata ba a samu confusion ba. The baby sleeps well, bi ma'ana babyn yana bacci da kyau. Sai muka samu nan the baby sleeps quite well, bi ma'ana bebin yana wato matuƙa, watan ai yana bacci da kyau. Irin kana nufin ka ce sosai, irin ko ta yaya yanayin baccin gaba ɗaya ne yadda baccin yake yi da kyau yake yi, shine ma'ana. Do you walk fast? Shin da wuri kake tafiya? Sai muka samu do you walk so fast? Bi ma'ana shin da wuri sosai? Kun ga mun samu ƙarin sosai. Shin da wuri sosai kake tafiya? So kun ga so adverb ne, fast kazalika, quite well dukansu adverbs, very happily adverbs, really quickly haka, absolutely slowly haka. So yanzu kun ga nan wajen ɓangaren adverb ne mun ƙara ya mana ƙarin bayanin wani adverb. Good. Nan kuma nan adjective. Idan muka ce adjective muna magana misali mu ce abu kaza fari ne, dogo ne, guntu ne, gajere ne, mummuna ne, mai kyau ne, shine adjective. Ya mana bayanin yanayin yadda wakilin suna ko suna yake. Sai muka samu nan wajen you are handsome. Misali aka ce ai kai kyakkyawa ne. So kawai mun samu nan. Yanzu muna so mu samu kalmar da za ta mana bayanin yanayin yadda kyan yake misali. Sai muka samu cewa you are very handsome. Bi ma'ana kai kyakkyawa ne sosai. Kun ga sosai ta mana ƙarin bayanin yanayin yadda kyawun yake. Sai muka samu she is beautiful. Nan ma ita kyakkyawa ce. Sai muka samu she is really beautiful. Lallai ita kyakkyawa ce. Kun ga mun samu wani adverb ya mana ƙarin bayanin adjective ɗin. He is deaf, ma'ana baya ji, kurma ne. Sai nan muka samu he is completely deaf, bi ma'ana ai shi gaba ɗaya kurma ne. Irin 100% kurma ne, baya ji ko alama. So kun ga completely ta mana bayanin yanayi da kurmancin nashi yake. Sai muka samu nan are we safe, shin muna cikin aminci? Ma'ana kamar ba ma cikin barazana ko wani ibtila'i zai afko mana. Nan are we seriously safe? Shin muna cikin aminci sosai sosai muke cikin aminci? Kun ga mun samu adverb a wurin. You are tired, a gajiye kake. Tired shine adjective ɗin. Sai aka ce you are Absolutely tired, irin tabbas tabbas ko tantama babu a gajiye kake. So kun ga nan very, really, completely, seriously, absolutely su ne adverbs ɗin. So su waye adjective ɗin? Handsome, beautiful, deaf, safe da kuma tired. Yanzu bari mu tafi gaba. Nan kuma phrase za mu samu adverb ɗin ya mana ƙarin bayani a kai. Kuma na bayani akan phrase, misali muka kalli bidiyon ba sai ka kalla sai ka fahimci nan ɓangaren. Mu duba wannan jumla: this work requires a lot of energy. Ma'ana wannan aikin yana buƙatar ƙarfi ƙarfi da yawa. So mu duba wannan: he is a great man, shi babban mutum ne. Sai aka ce we are in time, ma'ana ba mu yi latti ba. So wannan wajen, wannan ɓangaren a lot of energy phrase ne. Haka dalika a great man phrase ne. In time ɗin nan shi ma phrase ne. So yanzu bari mu kawo wani adverb sai mana bayani a lot of energy ɗin nan, ya ƙara mana haske akan a lot of energy ɗin nan da kuma a great man ɗin nan, sannan in time ɗin nan. Sai muka samu this work requires quite a lot of energy. Bi ma'ana wannan aikin yana buƙatar ƙarfi da yawa sosai. So kun ga sosai ta mana ƙarin bayani akan a lot of energy. Nan wajen he is rather a great man, bi ma'ana shi babban mutum ne amma ba irin sosai ɗin nan ba, amma ba sosai ba. Kun ga mun samu rather ta mana wannan bayanin. Sai nan wajen we are just in time, ma'ana ai daidai wa daida, ba mu yi latti ba kenan. So wannan just ita ce adverb a wurin. Kun ga quite shine adverb a wurin, rather shine adverb a wurin. Nan ɓangaren phrase muka samu ƙarin bayani a kai, wanda waye wannan aikin adverb. Good. Sai nan ɓangaren sentence ne za mu samu, ma'ana kamar nan kun ga wannan everyone wants to be happy, kowa yana so ya zanto cikin farin ciki. Kun ga wannan sentence ne. So yanzu zan sa shi wannan clause ne, zan samu adverb wanda gaba ɗaya wannan everyone wants to be happy zai yi ma aiki. Misali sai in ce frankly everyone wants to be happy, irin wallahi magana ta gaskiya kowa yana so ya zanto cikin farin ciki. So wannan frankly ɗin na gaba ɗaya wannan maganar everyone wants to be happy ne. They are safe now, suna cikin aminci yanzu. Kun ga ba sa cikin fargaba, ba sa cikin hatsari misali. Saka ce luckily they are safe now, bi ma'ana irin alhamdulillah they are safe now, suna cikin aminci yanzu. Wannan luckily ɗin na gaba ɗaya wannan magana ce ta they are safe now. Sai aka samu you have challenges, kana da ƙalubale fiye da ɗaya kenan. Sai maza financially you have challenges, bi ma'ana ta ɓangare ta magana ta wajen ɓangaren kuɗi, abin da yake da alaka da kuɗi, kana da ƙalubale fiye da ɗaya. So kun ga nan financially ɗin nan na wannan you have challenges ɗin ne gaba ɗaya. I don't trust him, ma'ana ban trusting ɗin shi ba, zuciyata bata aminta da shi ba. Honestly, I don't trust him. So sai ka ce honestly I don't trust him, irin wallahi ban yi trusting ɗin shi ba. So kun ga wani honestly ɗin nan ta gaba ɗaya I don't trust him ɗin nan ne. Sai muka samu he scored zero, bi ma'ana zero ya ci. Sai kuka ga he scored zero unfortunately, bi ma'ana al'amarin takaicin ko kuma al'amarin ba daɗi cewa mene he scored zero. So kun wani unfortunately ɗin ta gaba ɗaya he scored zero ne.
Kuka duba, everyone wants to be happy sentence ne, dukansu clauses ne, kuma duka clauses inda zaka iya sentence. So kun ga nan ba wai verb yake ba mu ƙarin bayani akai ba, ko kuma ba aikin ba wai akan verb ba ne ko phrase ko adjective ko wani adverb. Nan na gaba ɗaya wa'innan everyone wants to be happy ne. They are safe now. You have challenges. I don't trust him. He scored zero. Wannan shine. So he scored zero, unfortunately. Abin rashin jin daɗin shine, baƙin cikin shine, sai dai baƙin cikin shine, abin takaicin shine, he scored zero. Ya ci zero. So yanzu bari mu tafi nan wajen. Kun ga nan wajen muna da adverb, nan sentence adverb. Sentence adverb shine wanda ya gabata just now. Yanzu za mu gane menene bambancin tsakanin kamar misali mu ce ordinary adverb, wata kalma yake ma aiki, da kuma mu ce sentence adverb ne wannan. Misali kun ga nan wurin aka ce "I see clearly", bi ma'ana garau nake gani. Wannan kalmar ta clearly tana mana bayanin yadda nake gani ne, yaya nake gani, garau, irin fayau, ba tare da wata wahala ba, komai da komai ina gani. So tana mana bayanin yadda nake gani ne. So kun ga wannan clearly din tana mana ta see ce, adverb din yana ƙara mana bayani akan menene see. So kun ga wannan ba sentence adverb ba ne, ba irin wancan wanda ya gabata ba ne. Amma a duba nan wajen sai aka ce "Clearly he is speaking the truth", ma'ana magana ta gaskiya, gaskiya fa, gaskiya fa, abu na zahiri shine mene? He is speaking the truth, gaskiya yake faɗa. Kun ga wannan clearly ɗin na gaba ɗaya wannan magana ce ta cewa he is speaking the truth. So a nan wurin za mu ce clearly sentence adverb ne, ba wai cewa aka yi ba he is speaking clearly. A'a, gaba ɗaya na he is speaking the truth ne, ba ana nufin yana magana ba ne clearly, ba shi ba ne ma'anan. Amma kun ga can wajen I see clearly, garo nake gani, irin komai ina gani, tana mana bayanin yadda nake gani ne. Bari mu ƙara samun wasu bayanai sai ya zanto abin ba a samu rikicewa ba. You speak frankly, ma'ana yadda kake magana, maganarka baka ƙarya cikin maganarka. Kun ga frankly kenan, yanayin yadda kake magana, kana magana ne babu ƙarya a ciki, ko kuma a maganarka babu ƙarya a cikinta. So wannan kun ga speak ya mana bayani. Amma nan wajen frankly I don't trust him, irin wallahi I don't trust him, zuciyata bata amince da shi ba. So nan maganar gaba ɗayanta frankly ɗin tana akan I don't, sorry, I don't trust you, ban aminta, zuciyata bata aminta da kai ba. So kun ga wannan frankly ɗin akan I don't trust you ne, amma can wajen akan ya yadda yake magana ne. So you speak frankly, bi ma'ana yadda kake magana frankly kake yi. Amma nan frankly na I don't trust you ne. He works honestly, bi ma'ana yadda yake aiki shine baya cuta cikin aikinsa, babu ma'ana yana aiki ne a irin aikin da babu cuta a ciki, ko kuma misali mu ce babu ha'inci, ko kuma mu ce babu yana aiki babu bai cuta a cikin aiki, bai sata cikin aikinsa, haka in an honest way yake aikinsa. Amma nan wajen kun ga honestly, irin wallahi you should be careful, ka zanto you should be careful, irin ka zanto cikin care, you should be careful. So kun ga nan honestly ta gaba ɗaya you should be careful ne, amma can waje ana mana bayanin yanayin yadda yake aiki, aikinsa babu cuta cikin aikinsa, babu sata cikin aikinsa. Sai nan they play sadly, ma'ana cikin baƙin ciki suke wasa. Kun ga nan sadly ta mana bayanin yanayin da suke wasa, ya suke wasa cikin baƙin ciki.
Amma nan wurin "Sadly, my friend won't see me", ma'ana abin takaicin shine mene? My friend won't see me. Kun ga nan sadly, sadly na gaba ɗaya my friend won't see me ne. Sai za mu tafi kan misali na ƙarshe. I beg you hopefully, bi ma'ana ina mai roƙonka ta hanyar da ina sa rai. So nan wajen hopefully tana mana bayanin ya ne yanayin yadda roƙon nawa yake, irin insha Allahu zaka, ina da fata cewa zaka zan samu abin da nake nema. So zuciyata akwai wannan sa rai ɗin. Amma nan wurin, so kun ga nan hopefully tana mana ta beg ne, bi ma'ana adverb ɗin ga beg ne. Amma ku duba nan wajen "Hopefully you will help me", abin da yake faɗa shine irin yana cewa insha Allahu you will help me, zaka taimake ni. So kun ga nan ba wai cewa ake ba ne zaka taimake ni a hanyar da ta nike ta sa rai, a irin insha Allah you will help me, zaka taimake ni. Kun ga kenan akwai yanayin da in kaga adverb zaka ce wannan sentence adverb ne ko clause, zaka ce sentence adverb ne. Akwai inda zaka gan shi zaka ce a nan ba sentence adverb ba ne. So kun ga can ɓangaren clearly bayanin da take mana shine yanayin yadda yake, yadda I see, ya nike gani. Shi kuma frankly na nan ɓangaren kenan speak, honestly works, sadly wajen play, hopefully beg. Amma nan ɓangaren clearly gaba ɗaya he is speaking the truth ne. Frankly na gaba ɗaya I don't trust you ne. Honestly na gaba ɗaya you should be careful ne. Sadly ɗin na gaba ɗaya my friend won't see me ne, har zuwa can ƙarshe. So wannan shine ɓangaren farko na darasin farko na adverb. I hope an fahimta. Idan ya zanto cewa akwai difficulty wajen fahimta, so abin da za ka yi ƙoƙari shine ka fara fahimtar, kana buƙatar ka fahimci verb, kana buƙatar ka fahimci adjective, kana buƙatar ka fahimci phrase. So in ka fahimci clause, kamar ka fahimci, in ka fahimci wancan topic ɗin na clause, so wannan ba zai ma wahala ba, saboda sentence ɗin da gani ba zai zanto akwai wahala ba. Ko kuma za ka iya bi hanyar dabarar ka fahimci misalan da suke akan verb, sai ka koma kan adjective, ka koma kan adverb, ka ɗauke su da ɗaya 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 haka. Ba lallai wani lokaci wani darasin ba wai a lokaci ɗaya ka kalla za ka fahimta ba. Wani yana buƙatar ka kalla, ka ƙara kallo, ka ƙara kallo, ka ƙara kallo, har ka zo ka fahimce shi duka. Haka ake yi. So wani kuma za ka darasin kawai tashin farko ka kwashe duka. God willing, Allah ya sa haka. So wannan shine ƙarshen darasin namu. Saboda haka nake cewa until next time.